Kafin mu kai ga abin da muke tafi da shi a safiyar yau, ga Hawa da kanun labarai.
Amurka ta yi bikin ranar samun 'yancin kai na kusan ƙarni biyu da rabi na ranar 4 ga watan Yuli. 'Yan sandan tarayya na ƙasar Brazil sun kama tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da laifukan badakalar kuɗi da hannu a mallakar wani lu'u-lu'u ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO na shirye-shiryen cika shekaru 75 da kafafuwa.
To a gaishe ki. Majalisar Dokokin Najeriya ta ce ba za ta yarda gwamnatin tarayya ta shiga wata yarjejeniyar kuɗi da za ta take dokar ƙasa ba, biyo bayan rattaba hannu da Najeriya ta yi kan wata yarjejeniyar Samowa na kuɗin dalan Amurka biliyan 150. Muna da ƙarin bayani bayan labarai. Za mu kuma nazarci kai komo da ake yi tsakanin gwamnatocin waɗansu jihohin arewacin Najeriya da sarakuna. Yau kuma a shirin Manuniya, daga batun ɓadda sawun kuɗin al'umma a jihar Kaduna.
Wai yau ne Nasiru El Rufa'i ya san kotu na da amfani, bayan lokacin da yake gwamna kotu ta hana shi kora ma'aikata, ya kora. An hana shi rusa gidajen mutane, ya rusa.
Zuwa dambarwar siyasa a jihar Zamfara.
To ko dai baka so na, wallahi labarin APC bai cika Zamfara ba in ka ce ka kira mitin ba kira ni ba, ƙarya kake yi.
To sai ku kasance tare da na Ikara zuwa anjima a cikin shirin, amma kafin nan ga Hawa da halin da duniya ta wayi gari.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Alhamis Amurka ta yi bikin ranar samun 'yancin kusan karni biyu da rabi, hutun ranar 4 ga watan Yuli da ta kasance ranar da ta ayyana cin gashin kanta daga Birtaniya. An gudanar da bikin a sassan Amurka da baje wasan wuta da yin tartsatsi na haske a birane da garuruwa manya da ƙanana. An yi faretin murnar demokuraɗiyyar ƙasar a ko'ina a faɗin Amurka. 'Yancin faɗin albarkacin baki, 'yancin kaɗa ƙuri'a ko akasin haka, da 'yancin yin addini ko akasin haka. Bikin na ranar 4 ga watan Yuli biki ne na kuma tabbatar da zama ɗan ƙasa Amurka. Kimanin mutane 11,000 ke zama 'yan ƙasar ta Amurka a hukumance a makon da ake hutun gudanar da shagulgulan, adadin da ya ninka a kan na shekarar da ta gabata. Hukumar ɗan ƙasa ta Amurka da ta shige da fice ta shirya bukukuwan rikidewa zama ɗan ƙasa har 195 a sassan duniya tsakanin ranar 28 ga watan Yuni da 5 ga watan Yuli. 'Yan sandan tarayya na ƙasar Brazil sun kama tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da laifuffukan badakalar kuɗi da hannu a mallakar wani lu'u-lu'u da ba a bayyana mallakarsa a shari'ance ba da ya amsa daga ƙasar Saudiya a lokacin yana ofis, cewar wata kafa da ke da masaniya akan zarge-zargen. Wata majiya ta biyu ta tabbatar da labarin, duk da dai bata bayar da cikakken bayani takamaimai ba akan laifuffukan. Jami'an biyu sun yi magana ne bayan da suka nemi a sa kai sunayensu saboda ba su da hurumin yin magana akan batun a bainar jama'a. Har yanzu dai kotun kolin ƙasar ta Brazil bata amshi rahoton da ke ɗauke da hukuncin tabbatar da aikata laifuffukan ba daga hannun 'yan sanda. Da zaran ta yi hakan ake sa ran babban mai shigar da ƙara na ƙasar Paulo Gonet zai shiga aikinsa, inda zai yi nazarin bayanan sannan ya yanke shawara ko zai shigar da ƙara da tilastawa Bolsonaro tsayawa a gaban kuliya. A yayin da ƙungiyar tsaron kawancen tsaro ta NATO ke shirye-shiryen bikin cika shekaru 75 da kafuwa a mako mai zuwa, ƙungiyar ta fara lalubo matakan faɗaɗa rawar da take takawa a yankin Indo-Pacific. A yayin wata hira da Muryar Amurka, Stephen Flanagan, babban jami'i a ƙungiyar bincike da nazari ta RAND, ya ce ƙungiyar ta NATO bata taka wata muhimmiyar rawa ba kan sha'anin tsaro a yankin Indo-Pacific, amma ya ce NATO da ƙawayenta na fahimtar ƙarin buƙatar da ke akwai na ɗaukar matakin aiki tare a yankin. Flanagan, wanda ya taɓa aiki a matsayin babban daraktan kwamitin tsaro na ƙasa a lokacin gwamnatin Obama, ya ce wasu ƙasashen NATO da ba kasafai suke aiwatar da aikace-aikacen soji a yankin na Indo-Pacific ba, irin su Jamus, a yanzu sun fara aikewa da jiragen ruwa domin taka birki ga zaluncin China a yankin. Flanagan ya kara da cewa daga cikin matakan da ƙungiyar ta NATO za ta ɗauka ba tare da zira jiki ba su ne na aiki tare game da al'amuran da suka shafi sararin samaniyar Rasha da China da aiki tare wajen kauce ma bayanai marasa sahihanci. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kada yi nisa, nan gaba kaɗan Hawa za ta sake shigowa da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu a birnin tarayya Abuja, Inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta ce ba za ta yarda gwamnatin tarayya ta shiga wata yarjejeniya ta kuɗi da za ta take dokar ƙasa ba, bayan rattaba hannu da gwamnatin Najeriya ta yi kan wata yarjejeniyar Samowa na kuɗin dala Amurka biliyan 150 da ake cece kuce a kai. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Madina Dauda ta aiko mana.
Yarjejeniyar haɗin gwiwa ce tsakanin ƙungiyar ƙasashen Turai ta European Union da kuma mambobin ƙasashen Afirka, Caribbean da Pacific. Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar a ranar 28 ga watan Yuni na wannan shekara. Amma an fara tattaunawa kan yarjejeniyar ne a shekara 2018 a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 73. Ƙasashen ƙungiyar EU 27 da ta ƙungiyar ƙasashen Afirka da Caribbean 79 sun rattaba hannu a garin Apia ta ƙasar Samowa a ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara 2018. Wannan yarjejeniya tana da batutuwa 103 a ciki har da amincewa da mu'amalan mace da mace ko namiji da namiji, wanda aka fi sani da auren jinsi. To sai dai Najeriya ta rattaba hannu ne bayan nazari da tuntuɓar kwamiti da ma'aikatar kasafin kuɗi ta tarayya da haɗin gwiwar ma'aikatar harkokin ƙasashen waje da gwamnatin tarayya suka yi, inda ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikin sharuɗa 103 da suka saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar na 1999. To sai dai abin da ya ɗauki hankali shine wani rahoto da ya nuna cewa yarjejeniyar tana da wasu sharuɗa da suka tilastawa ƙasashe masu tasowa su goyi bayan al'ummar da ke mu'amala da jinsi ɗaya don samun kuɗi da sauran kayan tallafi daga mambobin ƙungiyar da suka riga suka ci gaba. To ko majalisar ƙasa tana da labarin waɗannan kuɗaɗe dalar Amurka biliyan 150? Gagara don majalisar dattawa kuma ɗaya cikin 'ya'yan kwamitin kasafin kuɗi, Muhammad Ali Ndume, ya yi bayani cewa.
Yau ne dai na karanta a jarida ana cece kuce kuma ana kwararfe-kwarfe akan cewa bai kamata Najeriya da wayansu ƙasashen da su dama tun da fari suna condemning wannan auren jinsi da sauransu nan, a ce bashin da za a bayar sai an yarda da haka din. Mutane ba za su yi, mu ba za mu yarda ba. Kuma na farko, kundin mulkin kasa ya tanadi cewa dole dole ne shugaban kasa ya nemi amincewa majalisa tukuna ya ɗau kowane irin bashi, ko na cikin gida ko na waje.
Amma ga shugaban ƙungiyar CISLAC da ke inganta ayyukan majalisu kuma babban shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya yi tsokaci cewa.
Ina ga cewa su shugabannin Najeriya a yanzu, ganin cewa suna da yunwar neman su ga cewa an karɓe su a duniya, za su iya rattaba hannu su amfani da duk wani tsari da zai iya sa a karɓe su a waje din. To, babban matsalar dai shine dole ne a yi wa 'yan ƙasa cikakken bayani akan duk wani abu da yake tafiya a kan al'amarin Najeriya da shugabannin Najeriya suke yi da yayin 'yan Najeriya. Idan ba a yi haka ba, wannan zai ci gaba da kawo hasashe, zargi da kuma wani lokacin ma labaran karya da na boge. Saboda haka dole ne gwamnatin Najeriya ta fito ta yi bayani sosai a area din da kuma ake zargin cewa za a yi wani abu da ya keta dokar tsarin Najeriya ko kuma ya keta dokar dan adam.
Ita ma shugabar gidauniyar kula da sha'anin harkokin mata ta Tozali, Barista Maimuna Yaya Abubakar, ta ce a duk lokacin da Najeriya za ta sa hannu a irin waɗannan yarjejeniyoyin, ta riƙa lura.
Document ɗin da ta sa hannu, kowa ya sani ya ƙunshi maganan auren jinsi, kuma duk ƙasashen da aka ba wa wannan kuɗaɗen suka yi signing wannan agreement ɗin, sai da suka san sun yadda da maganan auren jinsi. Ko da yake takardan ba wai ya fito karara ya nuna akan auren jinsi ne, amma clauses ne. In kai signing, ka yadda da duka clauses ɗin. So ya kamata a ce gwamnati ta yi la'akari da Najeriya ƙasa ce wanda akwai addini, akwai na Musulunci, akwai na Krista, kuma duka wayannan addinan da ke ƙasar nan ba wanda yake goyon bayan auren jinsi.
Gwamnatin tarayya ta fito da sanarwa mai ɗauke da sa hannun ministan watsa labarai da wayar da kan jama'a, Muhammad Idris Malagi, cewa babu yadda za a yi ta shiga irin wannan yarjejeniyar, saboda duk abin da za ta yi, za ta yi shi ne saboda al'umman ƙasar, saboda haka ba za ta yi abin da ya saba wa dokokin ƙasar ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To, gaida Madina, ga Hawa da ci gaban labaran duniya.
A ranar Alhamis ɗin nan ƙasar Farisa, wato Iran, ta yanke hukuncin kisa kan wata mata 'yar fafutuka Kan haƙƙoƙin ma'aikata bisa zarge-zargen da ke da alaƙa da wata ƙungiyar Kurdawa da ta yi wa doka karan tsaye, cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Tun da farko an kama Sharifeh Mohammadi ne a watan Disamba a garin Rasht na ƙasar ta Iran, aka kuma yanke mata hukuncin kisa akan babban laifin da aka zarge ta da aikatawa na tawaye, cewar kafar yada labaran fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Hengaw mai mazauni a Norway da Amurka. An zarge ta da zama mamba a jam'iyyar Kurdawa 'yan aware Komala, wadda aka haramta a ƙasar ta Iran. Hengaw ta ce ta yi fama da shan azabar jiki da ta ƙwaƙwalwa a hannun jami'an tsaron leƙen asiri a lokacin da take tsare. Wata kotun juyin juya hali a Rasht, birni mafi girma a yankin Gilan na tsibirin kogin Caspian, ce ta kama ta da laifi ta kuma yanke mata hukuncin kisa bayan da ta saurari tuhumar da aka yi mata, cewar ƙungiyar. Hukumar kula da saita akalar kafafen yada labarai na rediyo da talabijin ta ƙasar Turkiyya RTUK ta ƙwace lasisin wata tashar rediyo mai zaman kanta a ranar Laraba sakamakon barin baki game da kisan kiyashi da aka yi a Armenia a tashar. Matakin na RTUK na ƙwace lasisin tashar Açık Radio mai mazauni a Istanbul, wadda ta fara yada shirye-shiryenta a shekarar 1995, ya biyo bayan wani bako da aka gayyato a ranar 24 ga watan Afrilu wanda ya yi wata ɓaramɓarama a kan kisan kiyashin Armenia. Bakon da aka yi hira da shi a tashar ya yi ɓaramɓarama a inda ya ce a bana an haramta bikin tunawa da kisan kiyashi da aka yi ma al'ummar Armenia. Ranar 24 ga watan Afrilu ta kasance wata rana ta tuna yaƙin duniya na ɗaya, lokacin da daular Ottoman, wanda ya gadar da Turkiyyar wannan zamani, ta kashe dubban ɗaruruwan Armaniyawa. A shekarar 2021 ne a karon farko shugaban Amurka Joe Biden ya amince da ranar ta 24 ga watan Afrilu a matsayin ranar tunawa da kisan kiyashi akan Armaniyawa.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hawa Sharif ta karanto. To, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masana tarihi sun shiga sahun masu kula da lamura da faɗa a ji a arewacin Najeriya a yin kira da a yi karatun tanatsu dangane da batun masarautun gargajiya da suka bayyana a matsayin tushen al'adun Hausa. A hirar shi da wakilin sashen Hausa Mahmud Ibrahim Kwari, masanin tarihi a Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Tijjani Muhammad, ya bayyana takaicin takun sakar da ake yi tsakanin waɗansu gwamnatocin arewacin ƙasar da masarautun gargajiya da suka hada da daular Usmaniya.
Sarakunan da su shugabannin gwamnatin na siyasa suna taka tsantsan, suna cizawa, suna busa. Lokacin ai jiha guda ce lokacin Sardauna. Arewa gaba ɗaya a sunan jiha take, shi kaɗai ne shugaba. Saboda haka shi ne yake riƙe da komai. Saboda haka suna aunawa da al'adun jama'a da kuma muradunsu kafin su yi wani abu. To wannan lokaci ka san an fara samun takaddama babba tun daga raba ƙananan hukumomi da sarakuna 1976. Da aka ƙirƙiro sarakunan hukumomi, sai aka ce to sarakuna sun daina shugabantar ƙananan hukumomi. Ka san lokacin Turawa native authority ita ce ƙaramin hukuma. To sarakuna ne shugabannin ta ANA. To wanda aka zo an ce sun daina. Sai kuma aka ce ma 'yan siyasa za a naɗa shugabanta. Sai kuma aka ce ma gudunmuwan ma za su bayar a ƙasa shi ma an cire su a tsarin mulki na 1979. Shi ne kuma har yanzu kowane tsarin mulki tun daga lokacin da aka har zuwa yanzu duk ba sarakuna ba su da wani gurbi da suke da shi a cikin tsarin mulki. To wannan sai ya fi ba 'yan siyasa tasiri fiye da sarakuna. Saboda haka sarakuna sai suka koma kawai menene aikinsu? Su shugabanci jama'a, su zama iyayen jama'a. Su jama'a suka fi yarda da su. Ko sun cuce su ko ba su dai jama'a suka fi saba da su a tarihance, saboda haka sun fi ganin sun fi kusanci da su.
To za a iya cewa misali dokar nan da Majalisar Dokokin Sakkwato ta yi take cewa ta haramta ko ta cire hannun Sultan daga hurumin wato naɗa kowane irin basarake. Za a iya cewa kamar ci gaba ne na ita waccan Garan bawul da aka yi wa ƙananan hukumomi na 1976, 1966.
Da kuma tsarin mulki ba. So suke wani fassara suke so su yi. Idan suka ce sun cire, na yarda sun cire. To waye zai naɗa? Waye ya fi sanin ƙasa? Gwamnan da aka naɗa yau shekara ɗaya shi ya fi sanin jihar Sokoto da jama'ata fiye da shi sultan wanda ya gaji abin fiye da shekara 200? Cikin su ya fi sanin jama'arsa? Su shugabannin da ai wannan suka kalla. Su kansu tura abin da yasa ba su cire sarakuna ba kenan. Sun fi su sanin tarihin ƙasar. Idan suka yafuce su, to tarzoma za a yi musu a ƙasar. To wannan abin da ake gani, mutane suna gani kamar da wasa. Amma abu ne babba. Amma tambayar da za ka daɗa dubawa shine, me isa arewa maso yamma? Me yasa ba a yi wannan arewa maso gabas? Su me yasa gwamnatin su ba sa yi? Me yasa arewa ta tsakiya da ake ce mata nan wannan gwamnonin su Nasarawa su ne, me yasa ba a yi? Me yasa ɓangaren Yarabawa ba a yi? Me yasa ɓangaren Ibo wanda su Turawa ne masu kamun sarautar, me yasa ba a yi? Me yasa kudancin kudu ba a yi? To siyasa ce take shigowa. Su kuma gwamnonin da suke arewan na yanzu ba su da ilimin tarihi na al'adu na asali na wanda yadda aka taso, ba su da ilimin irin gudunmawar da sarakuna suke ba wajen riƙe ƙasar. Gani suke kawai dan an zaɓe su kamar mutanen suna cewa wannan iyayen jama'a ba su da amfani. To wannan kuskure ne babba, kuma wallahi ba ina faɗan na san gaibu ne, masan tarihi bai san gaibu ba. Amma in dai aka ci gaba da wannan, su kansu gwamnonin za su yi mulki ba.
Masanin tarihi a Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Tijjani Muhammad, a hirarsu da Mahmud Ibrahim Kwari. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan kutsa ko ina a nahiyar Afirka. Shiri na 176 cikin jerin shashiren Manuniyan da kan bayyana bayanan yankan shakka. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin yankan shashshakar shakka game da binciken majalisar dokokin jihar Kaduna ce ta sa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasu Amir Fa'i ya ruga gaban kotun da ya ce ya je ne ya kai kuka. Tsohon kwamishinan muhalli a jihar Kaduna Malam Jafar Sanin da ya magana da yawun tsohon gwamna El Rufa'i ya ce rahoton Masar dokokin jihar Kaduna da ya zargi tsohon gwamna El Rufa'in na cike da shakaka.
Abin da ya kawo malam wannan wuri yau shine ya kawo korafi na cewa rahoto na majalisar dokoki ta jihar Kaduna wanda ta binciki basussuka da aka karɓo da wasu manyan ayyuka na gwamnatin sa, har ta ce ta kama shi da laifi ba tare da ta kira shi ba. To shine ya zo domin ya nuna cewa an zalunce shi, ba a yi mishi daidai ba, ya kamata a ba shi dama ya kare kanshi, amma hakan bai faru ba. To kuma tsarin mulki na ƙasar nan da kuma ainihin gundarin ƙudurori na kare hakkin bil'adama ya nuna cewa idan aka samu irin wannan yanayi, dole ne ka kira mutum shi ma ka ba shi dama. Majalisa ta zauna kuma ta fito da report nata da yake da kage-kage a ciki, kuma ɗaya daga cikin rashin adalcin da daman muke ta magana akan rahoton shine yau gashi ya bayyana, ya zo yau domin ya bi kadin hakkinsa a gaban kotu saboda a walwale da.
Sai dai shi magatakardan babban jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Kaduna, Honorable Ibrahim Aliyu Sono, cewa yake tsohon gwamnan jihar Kaduna yana girbi ne kawai na irin abubuwan da ya shuka.
Wai yau ne Nasiru El Rufa'i ya san kotu na da amfani? Bayan lokacin da yake gwamna an hana shi rusa gidajen mutane, ya rusa. Kotu ta hana shi koran ma'aikata, ya kora. Ta hana shi koran almajirai, kotu ya kora. Ba abin da kotu ba tana shi ba, sai yau a ce Malam Nasiru Ahmed Rufa'i wai ya san da kotu a Najeriya, har kuma yana ƙoƙarin kotu mishi hakinsa. In abin da daɗi, me yasa shi ya ƙi bin umarnin kotu a lokacin da yake kan gwamna?
Ai adalci ne ya ce ba a mai batun da ba a saurare shi a binciken da majalisa ta yi ba.
To shi ma lokacin nan adalcin yayi ya ƙi bin umarnin kotu bayan akan haƙƙoƙin mutane.
Dama ana zargin kamar 'yan majalisa, saboda kuna da 'yan masa da yawa a majalisar, kamar ku 'yan masa ku ne suke ingiza wannan bincike.
To ai ba a ce 'yan majalisar PDP sun yi ba, an ce majalisar dokokin jihar Kaduna So ba maganar PDP, ba maganar APC, duk mai kishin jihar Kaduna yana goyon bayan wannan abin da majalisa take, saboda lokacin da ake campaign mun faɗa Malam Nasiru ya ciwo bashin da an lissafa duk ɗan jihar Kaduna ana bin shi da akalla naira 300,000 zuwa miliyan 5. Lokacin ya karyata har ya ce ma yana da ansa zai gaya ma Ubangiji. To yanzu gaskiya ta halinta, da kansu sun zo suna tuna kansu asiri, suna faɗin gaskiyan abin da muka faɗa, suna tabbatarwa.
Shi kuwa mafashin baki kan harkokin siyasa a Nigeria, Malam Musa Zubair Usman, cewa yake kurakuran da Masar dokokin jihar Kaduna ta yi a lokacin bincikenta ne yasa take ta faman shan caccaka.
Yana da daman ya korafi cewa ba a kira shi ya ba da nashi basin ba, domin su mutane waɗanda aka mulka ɗin za su zo su ji yadda gaskiyar magana take daga bakin shi Nasiru El Rufai, daga bakin ita majalisa da ta ce za ta bincike shi. Amma a tara kwamishinonin shi kawai a saurare su, ai kwamishina bai da wani hurumin da zai iya ɗaukan wani mataki wanda gwamna ba shi ba.
Amma ana maganar cewa kamar wannan yunkuri ne malam ɗin yake na dakatar da maganar da ake na a bincike shi a EFCC.
Eh to, ko dai menene dai, at least dai.